Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku shiri mai farin jini, watan shirin Kallabi, inda muke tattauna batutuwa da suka shafi mata da al'amuran yau da kullum. Ni da zan gabatar da shirin, Hauwa Abdullahi Sarkin Narabi, kuma a cikin ɗakin na watsa shirye-shiryen namu akwai wanda dama kuka saba gani da suke mana fashin baki a cikin wannan shiri. Muna tare da Barista Maimuna Yaya Abubakar, wacce ita ce wacce ta assasa wannan gidan talabijin. A gefe na kuma na hagu, to muna kuma tare da shahararriyar 'yar jaridar nan, watan Hajiya Madina Dauda na Dabo. Barkanku da shigowa.
Barkanmu da warhaka.
To a yau dai za mu yi magana ne akan me ma ya sa maza suke cin amanan matansu. To tambayar da zan yi ta farko na Barista Maimuna ce, wai ma me dalilin da ya sa maza suke cin amanan matansu ne a aure?
To, Hawwa'u, kin san aka ce wai yanayi, ko ba haka ba, yanayi shine ke kawo maza suke, kaman a ce mutum duk abin da ya yi, he gets away with it. Kin gane, kamar abin da mutane ya kamata a ce idan mutum ya ɗauki mataki tsatsaura a kan shi, sai a bar shi. Kin gane, har ya zo ya zama kaman culture, kaman Jiki.
Ya zama jiki.
A arewacin Najeriya, abin mamaki shine idan kika ji malamai suna wa'azi, zaki ga kullum suna wa'azi zina haram ne, bin matan banza haram ne da sauransu. Kullum zaki ji su malamai suna wa'azi akan irin wannan abu. Amma idan kika duba yanayin da ake da shi, yanayi da ake yanayin zamantakewa ko rayuwa a arewa, sai kiga shi namiji yana ganin watan shi neman mata bai ɗauke shi wani abu ba. Ko mai aure ne ko mara aure. Shi mai aure idan kika matar shi ta tambaye shi, "A'a, na ji an ce akan ana an ganka da a mota da wace ko da wata ko da me," abin da zai fara gaya miki zai ce shi auren ta zai yi. Ko ba haka ba? To mu dai a musulunci mun san neman aure yana da ƙa'idodi.
Sosai.
Ko ba haka ba? Ba a musulunci, a kowane addini. Ba addinin da ta baka dama ka yi zina da matar da ba matarka ba. Ko ba haka ba? Don haka ko yawon neman aure kake ko me kake nema, in dai zina ta shigo cikin shi, ko ba haka ba, bin matan banza ko bin zina tsakaninku da matar da ba matarka ba, ka aikata abin da ba daidai ba. Kuma ya kamata a ce a ringa ƙiyamantan abin da suke yi, ba wai a mai da shi kamar sai ki ji ana cewa wai iskanci, wai a wajen namiji wai ado.
Haka ake cewa.
Wani irin abu ne wannan? Kin gane? Shi fa zina, idan mace ta yi zina da namiji ya yi zina, a wajen Allah daidai In kuna da aure, Allah cewa yayi a jefe ku sai kun mutu.
Duk laifi ɗaya ne. Sosai.
Gawa kuke. Ko ba haka ba? Duk namiji da ke da aure da ke yawon zina, gawa ne ke yawo. Ko ba haka? Saboda shari'an da ke kan zina, daga kayi sau ɗaya cewa aka yi a jefe ka. Ko ba gaskiya ba? Kuma ba cewa a'a a kama mace a jefe ta in ta yi zina, A mai wanka ko kuma a yi masa buɗa ba.
A bar namiji ba.
Ko ba buɗa ba, cewa aka
Sosai.
Ko a zana shi.
Yawwa. In namiji ya yi zina, mace ta yi zina, kamar yadda aka ce idan mara aure ya yi zina a zane shi 100, ita ma mace in an kama ta ta yi a zabge ta 100.
Ita ma zane ta.
Don haka ina son mutane su gane, ko kuma society su daina ɗaurewa maza gindi. Kin gane, kamar da nake so in faɗa dama daga fari, society ɗinmu ke ɗaurewa maza gindi. Kin gane, sai kiga kina da ɗa namiji, sai ya fita yawo ya dawo miki ƙarfe 10 na dare.
Haka ne. Ba za ma a tambaya ba.
Sai ki buɗe masa ƙofa.
Ai, 10 da 10 na dare ai da wuri.
Aliyu, ka dawo? Kin gane, sai Ba a tambaya.
Amma inda mace ce ta yi haka.
Ko ba haka ba? Mace kuma maybe ta dawo ƙarfe 6, za ki ga an fara faɗa. Kin je ina ne? Ba na son yawon banza, kaza kaza. Ki ga iyayenta, babanta ya sa mata takunkumi. Mai abu mai kyau ne, ban ce kar a sa musu takunkumi ba. Checking ɗin yara abu mai kyau ne, amma a ringa checking ɗin 'ya'ya mata kamar da ake checking ɗin 'ya'ya maza, saboda a wajen Allah babu bambanci.
Haka ne.
Ko ba haka ba? A shari'o'in su zina, su sata, su shan giya, su me, ba bambanta mace da namiji ba, iri ɗaya ne.
Haka ne. Namiji ba.
Ko ba haka ba? Kuma maza da suke ɓuya bayan za su ƙara aure su je suna yawo suna lalata 'ya'yan mutane. Kin gane, abu ne na abun a ringa kallon shi da ido. Kin gane ne, idon kiyama, a yi Allah wadai da shi wanda ke yi, a ɗan mataki a kan shi, ko da a society ne, ko ba haka ba? A ce wannan abu, amma sai kiga mutum magidanci ne a unguwa, an san shi, ba 'yar mutumin da za ta wuce bai bi ba.
Kuma an san su, ba za a yi magana ba.
Ba za a yi magana ba. Ɗanki ya je ya yi ɓarna, idan an kawo ƙaran shi gida, ki ga uwa ta zauna.
To ita yarinyar ai ita ta yadda. Ita yaya ita yarinyar ta yadda? Ai it takes two to tango. Mutum ɗaya bai isa yi zina da kanshi ba, ko ba gaskiya ba?
Ba zai yi ba.
Dole sai da wanda ya yaudare shi, ko ba haka ba? Be it ita macen ne ta yaudare shi ko namijin ne ya yaudare ta.
Ko shi ya yaudare ta.
Kuma su ma'aurata, namiji mai aure ka ringa yawo kana zina, ko ba haka, bayan kana da mata Hakkinka, ka tuna hakki biyu ne a kanka.
Matarka a gida.
Na ɗaya, kana da hakki ka cuci matar da ka ajiye a gida, saboda kana da hakki a kanta, ko ba haka ba? Kana da hakki, za ka iya mata kishiya, amma ba za ka iya mata zina a kanta ba.
Sosai.
Ko ba haka ba? Ba za ka iya mata zina a kanta ba. Na biyu kuma, hakkin zina yana nan independent, yana tsaye a kanka, ko ba haka ba? Na kai jefaffe ne, kai macece ne, kana yawo a mace, a mace kake yawo. Yawa, in aure kake son kai, ka fita ka nemi aure, ka fita ka nemi aure.
To Barista Maimuna, a bayanan da kike yi kika ce mijin ba zai iya mata zina a kanta ba, amma zai iya mata kishiya. Sai dai a mukan jiyo wasu matan auren suna cewa a maimakon mazan su kawo musu kishiyoyi da a musu kishiyoyin cikin gida, gara a yi musu na waje. Me zaki ce akan haka?
Wannan magana ce ta banza. Don mace matarka ta faɗa haka, ba lallai ka bi ba. Kin gane? Ni da only thing da inda zan yi supporting mata in sun ce kar a musu kishiya shine idan ka auri namijin da baya iya ɗaukar responsibility, ƙarfin da zai ƙara aure.
Bai da ƙarfin da zai ƙara auren.
Ai shi kanshi aure, ƙara mata, akwai hujjoji a musulunci, ko ba haka ba?
Sosai.
Sai kana da ƙarfin da zaka ƙara, ko ba haka ba? In baka da ma ƙarfi, ko aure ne aka ce in baka da ƙarfin da zaka yi aure, cewa aka yi ka je ka yi azumi, ko ba haka ba? Kuma shi yasa Allah bai faranta aure akan kowa ba. Aure ba farilla ba ne, sunna ne mai ƙarfi.
Sunna ne mai ƙarfi.
Idan kana da hanyar da zaka iya yin aure, abu mai kyau ne ka yi aure, ko ba haka ba?
Halin yi.
Amma in baka da shi, bayan da za ka yi. Idan kana da mata ɗaya a ce a gidanka, kana mata duk abin da ya kamata namiji ya mata, ka ɗauki hakkinka na aure, kowa ya san hakkin aure, ka ɗauki hakkinka na aure, kuma kaga a bayan hakkin da kake ɗauka, kaga kana da hanyar da zaka iya ƙaro wani hakkin, ko ba haka ba? Sai ka batta ta yi ta fitinanta, ka fita ka je ka ƙara mata.
Haka ne.
In auren, in ƙara matan nan zai hana ka yawon banza, gwanda ka je ka ƙara shi, saboda yawon banza kan Allah na nan na rubuta maka shi.
Sosai.
Ko ba haka ba? Mala'iku suna nan tukuru, duk abin da kai suna rubuta shi in blue and black, ko ba haka ba? Kuma saboda kana da mata, naka kashi biyu ne: akwai na hakkinta, akwai wannan in ka tsakani Ko ba gaskiya ba?
Ne da kai wa Allah.
Aha.
To Hajiya Madina Dauda na Dabo, shin ya gasken batun da ake cewa maza sun fi mata cin amana a aure, haka ne?
Kin ji abin da barista ta faɗi. Wato duk wani abu da ya jibanci saɓa wa aure cin amana ne. Kin gane? Domin sai ki ji su sun ce, eh, ta ce I'm cheating on her. Cheating? Eh, to wasu na cewa ba cheating ba ne ba. Ai saboda shi namiji ne. Kamar yadda barista ta faɗi, ana yawo ana cewa duk abin da namiji ya yi ado ne a wurinsa.
Haka. Ta faɗa,
To ado, in aka ce ado ne, ado har da ɓata suna?
To.
Ado har da jawo wa zuri'ar ka zagi?
Ai kuwa.
Ado har da jawo wa matarka ta cikin gida nunin hannu da makota za su riƙa yi ane mata dariya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Abinda duk aka ce nafsi ya hana, to ya zama tilas abu ne da zaka hana kanka yin shi kana namiji. A je ɗin kana da mata ɗaya, kai ka ga baka da haƙuri, ba dama ka ga wata ƴar kyakkyawa sai ka zura ido.
Ta wuce. Don akwai mazan da ba su idan su baya ganin mace ta wuce.
Kafin ki ce uffan, sun gama lissafa ki daga kadirinki da komai, sun yi da idanunsu, kuma abin da aka ce kasu yin nan kenan.
Sosai.
Domin matuƙar za ka yi irin wannan, zai nuna maka wani abu a cikin zuciya.
Zuciyarka.
Shedan dama yana jira ne ka yi irin ɗan wannan abu, wani abu ya raya maka a zuciya.
Yasa aka ce lower your
Masha Allah, ba zato ba tsammani sai ka fara binta. Ka manta kana da zuri'a, ka manta kana da mata da 'ya'ya da wane ne da suke dubi gare ka na cewa kai ne uba, kai ne ya kamata a yi koyi da kai a yawancin halayenka na namiji wanda zai ɗau girma, a riƙa ganin ka ana girmama ka, ana girmama zuri'arka, ana girmama matarka a duk inda ta fita. To ba yadda za a yi cin amana ya zama abu na alheri. Bayan kayin kana ganin kamar kayi a bayan idanta, to.
To wallahi akwai hanyoyin da Ubangiji Allah zai bi ya kama ka da kuma hukunta ka.
Sosai.
Ba sai fa ka mutu ba. Akwai hukuncin ta fa Ubangiji ke yi tun ana raye.
Tun ana raye.
Kin gani? Eh, ƙwarai kuwa. Tun ana raye.
Kamun Allah.
Ehe, saboda me? Gashi nan ka amince ne fa. Ka ce za ka auri matarka sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za ka bi. To wa'annan bin wasu a wajen baya cikin sharruɗan sunnan auren nan da ka yi.
Sosai.
Ba inda aka ce ka yi zaɓi. Yau a rana ne da za ka zauna a cikin gida ka hira da matarka da wane ne, an jima kuma can da daddare ƙarfe 10 da ya kamata ma lokaci ne da za ka dudduba lafiyan iyalinka, ka rufe ƙofa a yi bacci, lokacin za ka tafi yawo.
Fita.
Sai ya sa sabon kaya, ya fesa turare.
Na gode miki. Kwalliya sosai suke ci ba.
To a wani lokacin ma idan matan sun tambaya, sai dai ki ji mutum ya ce ai urgent kira aka mishi a office. A'a, in dai dan kasuwa ne za a sauke mishi container, za a yi waye, za a yi waye, samu dama dai ya fita a gida.
Office Ko ɗan siyasa ya ce miki za shi meeting.
Meeting.
To saboda Allah, meeting, meeting, Allah jikan Sheikh Mahmud Gumi ya ce kai ko makaranta za ka je na koyan addini, ka je ka koyi karatun ƙur'ani a makaranta ko bayan ka yi da sallar isha. Matuƙar karatun nan ya wuce ƙarfe 10 na dare, to ka kauce hanya. Ana da isha misali 8 ko 8 da 'yan kai, ka zauna a bi maka karatu a matsayinka na kamili mutumin da ya san addini, sai a bi maka karatun abin da ka ɗan kuskure ko baka yi daidai ba, ka samu lada. Kafin 10 nan ka shige gidanka. To wani irin taro ne za ka fara yin shi 10 na dare a yadda da kai a ce kai mutum ne mai mutunci? Wani irin taro? A zamanin da da aka yi siyasa ba a taro 10 na dare fa, ba a taro 12, ba a taro ƙarfe 1.
Amma yanzu mukan je 'yan siyasa suna cewa cikin dare ma irin ƙarfe 1, 2 suna taro.
To ai wannan taron shi ne abin tambaya.
Ina ga batun da aka ce a tsakanin maza da mata maza sun fi cin amana, saboda rahotanni sun fito kwanaki, sai rahotanni suka nuna ai maza fa sun fi mata cin amana a zamantakewa aure.
Eh, to ai kin san wani abu, Hauwa'u, dole maza su fi mata. Domin me? Ai su aka bai wa damar yin aure. Su gani suke wato wani abu ne Ubangiji Allah ya ba su kyauta na su auri mace ɗaya, su auri biyu, su auri uku, su auri huɗu ɗin nan. Saboda haka in dai sun riga sun aure ki, kin san akwai kafa guda uku da dole a cika ta. Kin gane? To a je a wannan ɗin, mu mata abin da ya sa ba za mu zama ɗaya da maza ba, muna da tsoro a zukatanmu. Duk da ake cewa a mata masu rauni ne, muna da tsoro a zukatanmu na tsoron Ubangiji da hukuncin Ubangiji.
Sosai kuwa.
Muna da tsoron shi. Kuma kin ga mu ba mu aka rataya ma yin aure ba, ba mu aka ba dama nan mu gani mu ce muna so za mu auro ba. To maza aka ɗora mu wa wannan. To mu muna da tsoro, muna kuma da kunya. Mace ba za ta so ta fita layi ana gulma, ana nuna
Ga uwarsu wace can tana kaza, tana kaza.
Gashi, ga abu kaza da aka ce, mu dai mun dai ji labari cewa kaza ne, sai a fara gulma a titi, har abu ya zo har kunnuwan 'ya'yanka.
Gulma.
Kin gani? Saboda haka mace ba za ta so wani abu da bai da kyau a alakanta ta da wani abu da bai da kyau ba, sai lallai in ya zama dole.
Ko don tunanin ma 'ya'yanta, za ta dinga tunanin idan wanda suka zo manema suka zo neman 'ya'yanta, idan aka gaya musu wannan abubuwan
Masha ya je kunnuwansu. To kin ga mutum za a ce ɗan adam bai cika 10 ba, ba za ka yi shaidan kowa da kowa ba. Amma lallai mu mata mun fi mazan tsoron hukuncin Ubangiji, saboda mu ɗin ba mu ɗin aka ba mu ƙarfin nauyin yin aure ba, kamar yadda na gaya miki. Amma kuma ba za ki fidda tsammanin cewa akwai wasu matan da ƙila mazan da suka aure su nan Ba sa ɗaukan nauyinsu, ba sa yin abin da ya dace. Ya zama kawai kina ganin mace ma wallahi saboda ɓacin rai in ta fita ko don kauce ma hanya da kuka zaki ganta.
Haka ne.
Rai ya ɓaci tun bata aikata wannan abin da yake damunta ɗin sai ta fara kuka.
Wannan haka yake.
To akwai da yawa wasu kuma da ke da raunin da wani namijin zai gansu, maimakon a ce mu'amala ce ta alheri ke tsakaninsu, na cewa mijina ya kamata ya san ko kai abokin aiki na ne ko kai ɗan uwana ne da kila da muka yi aure bai san ka ba.
Sosai.
Kana wata ƙasa daban ka shigo yanzu, dole iyaye su gabatar da kai cewa kai ɗan uwana ne, in wani abin kuka ya same ni zan je gidanka ina kukan nan kuwa saboda kai ɗan uwa ne.
Sai a gabatar da shi.
To amma ba kya fidda wannan tsammanin cewa cikin mata 10 mai yiwuwa a samu ɗaya wadda ita ma take ganin kamar ai ita ma namijin ce. In dai namiji zai wannan abin ya tsallaka, ita me zai hana ta ta yi?
Ai akwai wata irin mun taɓa dai alaƙa da ita, ba wai dai ƙawa ba ce, amma mun yi makaranta da ita, amma a lokacin tana da aure, mu ba mu ma yi auren ba.
Alaƙa da
To a koda yaushe in ta zo za ta irin kawo mana ƙorafi, mijinta kaza kaza yana bin mata da su abubuwa da makamancin haka, irin mu dinga bata baki.
Kin gani ko?
Ai daga ƙarshe cewa take ita ma fa in dai ba zai daina ba za ta fara haka, sai shigarta ta canza. Sai muka ce a kina matan aure kika canza shiga? Wai to ita tun da mijinta yana yi bai daina ba, ita ma yanzu ta fara.
A'a, to ba kyau.
To wannan bai yi ba. Eh, irin wannan matan da suke haka.
To ai yanzu shi yasa ai ake gudun zamani.
Akwai Ƙwarai kuwa.
A gaskiya har yanzu in za a duba percentage ɗin maza da suke bin mata da matan aure da ke bin maza, percentage ɗin mazan aure
Ya fi yawa.
Ya fi yawa.
Samu almost 75 to 80% of maza da suke da aure suna bin mata.
Ya fi yawa. Sosai kuwa.
Basu ma suna ma labarin shi, basu ma ɗauke shi wani abu ba ne. Kin gane? Amma zamani ba abin da zamani ya bari. Matan zamanin ma yanzu suna bin maza. Kin gane? Especially matan manya. Ko ba haka ba? Saboda sun auri mazaje ne mafi yawansu da mazajen ba su da lokacin Kuma idan kuɗi yayi kuɗi sai shedan ya zo ya zauna ya baje musu.
Ba sa nan ko da yaushe ba su.
Yawa.
Kin ga a Abuja nan da kike gani?
Ya zaman dirshan.
Scandal kala-kala ya sha tashi akan mata da aka kama su da maza. Matan aure da aka kama su da maza.
Matan aure.
So kamar da da ƙyar ki ji labarin mace mai aure tana bin maza. Ko ba haka ba? Amma saboda yanzu zamani da abubuwan da zamani ya taho da shi, ana samun mata da yawa da suke cikin aure, kuma abun kunya matan arewa. Kin gane? Waɗanda suna aure suna bin maza. Wasu don kawai shashanci, wasu kuma kamar da Anti Madina ta faɗa, saboda mazajen ba sa biya musu buƙatunsu. Kin gane? Sai su ga wasu kuma irin na ƙawarki wanda yau yana yi, gobe yana yi, jibi yana yi, to ita ma shi ta yi tunanin bari ta bashi irin
Ita tana ganin ai ramuko ne.
So akwai duk irin wannan yana faruwa a wannan zamanin kan, bari in gaya miki, yana faruwa ba kaɗan ba sosai, especially a bariki da karkara. Bari in ce miki wata kika ce a karkara, kin sai a ɗauka karkara ba
Kamar ba a komai.
Wa ya ce
To babu inda ake shedana kamar karkara. A karkara ne zaki samu namiji ya tafi fatauci wani gari, abokin shi ko makwabcin shi yana shiga yana kwana da matarsa.
Haka fa.
Idan ke lawyer ne, ina da ƙawa public prosecutor ce, tana can wani gari a arewa tana prosecuting ɗin cases ɗinta. Ta ce cases ɗin da take prosecuting mafi yawan shi na kwarto ne.
Wallahi
Inna lillahi.
Kwarto kuma shine, kin gane, a ƙauye a level
Da kake ganin kamar irin ba a waye ba da suwaye.
Ai su ne shedanu. Kin gane? Wayannan yara ne dama tun suna yara a talla an riga an gama lalata su. Ta saba da harkan wasu maza. Kin gane? A talla an ja su uncompleted.
Yawancin wanda suka yi talla.
Yawancin Wannan wanda suka yi talla haka ne. Sai a zo a mata aure, ko ba haka ba? Sai mijin ya tafi, ya tafi fatauci, ya je ya wata ɗaya, wata 2.
Eh, an tafi cirani.
dawo ba. Shikenan, cirani ko? Sai shi ita kuma tana nan, makwabci dama yana nan yana kallon ta. A kwana a tashi sai a fara kwartanci. Makwabci yana zakin ɗauka ba su yi karatu ba, irin ba su san yanayin duniya
Kuma gashi mazan suka tafi ciranin fa sukan daɗe.
Sukan daɗe.
Sukan daɗe ba su dawo ba.
Za su bar matan bai damu shi, yana can ai yana buga abu saboda shi ai dama namiji na ce miki bai ɗauki zina komai ba.
shi yasa.
In ya tafi ciranin nan, wani ya je ya yi ma irin wajokon nan, kin gane, auren da ba aure ba. Wanda wata kawai za ta zo ta zauna, yawwa, especially irin masu Tuka motocin, manya-manyan motocin nan, akwai tashoshin da suke zuwa inda wannan ne mai ake kira mazaunin karuwai ne.
Amma sun ajiye su a gida.
A wajen za su je su yada zango Yawwa, su je su gama su yada zango, su gama shashancin su, su wuce.
Suke da ɗakunan mata.
Suna ganin su kuma a nasu tunanin, a nasu ba ƙauyen tunanin, matan su suna can suna zaune suna jiran su a killace.
A killace. Haka suke gani.
Ba su san matan nasu ma suna can su ma
Suna nasu ba.
Kolin su a wani wuri.
Kolin su ba.
Irin shi yana ganin ai wa Allah wayo kenan, shi yana nashi, matar shi na killace.
Canjin zamani, ko ba haka ba, har yanzu dai abun ya fi dawwama a tsakanin Amma in gaya miki Hauwa'u, matan ma a zamanin yau ba basu a baya ba.
Kan maza. To Malama Madina Dauda na Dabo, ko akwai wasu dalilan da suke sa maza cin wannan amanan ne?
Ƙwarai da gaske. Na'am. Gaskiya in kin shaƙe ni, ba zan iya ce miki Don me?
ga dalili ba.
Saboda Allah, ba irin mu fa da muka tsufa ba. Saboda Allah ne. A ce ga namiji nan, ɗana alal misali, ɗan shekara 24, 25, ya ga kawai ya kamata ya natsu, ya ga yarinya yana so, ya zo gida ya faɗa, muka je muka yi masa aure. Ko to kin ga wannan ɗa, banda albarka ba abin da iyaye za su sa masa.
Sosai.
Kin ga yaro ne, ya kuma auro matarsa, kila ita ma yarinya ce.
Yarinya.
To lokaci ne wannan shine lokaci da ni nake ganin ya dace a samu 'ya'ya maza su yi aure a wannan lokaci, saboda suna yaranta, kada sha'awa ta yi musu yawa, su fara yawo a waje na banza.
Musamman ma idan shi ya zo da kanshi ya ce maka yana son ya yi auren nan.
Ya aure. To kin ma gode Allah kin samu ɗa kamili. Tsakaninki da shi banda addu'a ba abin da za ki yi mishi, domin ba ki da ƙarfi a matsayinki na mace ki ce kina da wani ƙarfi ko iko na hana shi yin abin da zai yi a wajen nan kamar 'yan uwansa maza da suke yi. Kuma an fi ganin yara maza a cikin wannan yanayin cewa ai su ne yara, yaranta na damun su, kai na fusga, yawa sabon balaga, gashi kaza gashi kaza. A sa rai cewa eh, su ne aka fi sani ma da yin irin wannan abin ba tare da sun damu ba da hukuncin Allah akan shi. Kowane irin wa'azi zaki yi, shi fa yarantan nan na jikinsa. Kin gane? To in kika samu ɗa kamili wanda ya fito ya nuna miki irin wannan alamu, kina uwa, ba abin da zaki ma wannan ɗa kullum sai addu'o'i. Ke ki ma sa malamai duk lokacin da aka yi sallah a sa ɗanki a addu'a, Allah ya shiryar da shi, Allah ya ci gaba da shirya shi da shi da zuri'ansa da waye. Mata tana nan, kan ki ce kwabo kila an fara zuri'an, ke ma kin fara samun jikoki da za su zo suna taya ki wasa. To irin wannan ɗa da wuya in gaya muke kai shekara 30 ko 40 ki samu labarin cewa ya fara yawon banza a waje.
To idan na fahimce ki kenan, wata rashin auren wuri ma na daga cikin dalilan da ya sa mazan suke wannan
Fahimce ni? A'a, yana ciki mana. To mutum ya riga ya kai me ake cewa ne an ce ka kai shekara 30 ko shekara 40?
yin auren.
Ya kai munzulin yin aure.
Eh, to ka namiji ya riƙa.
Tuzuru.
To ba ka zama mutumin da ya shekara 40, za a ce hankali ya zo maka a lokacin.
Zo maka.
Amma ai ire-iren wa'annan ɗin ne za ki riƙa tsintansu a waje suke yawon banzan.
Ni kuma ina ganin a dalilin da ya sa maza suke yawon banza, ko ba haka ba, ɗaya reason ɗin shine saboda society ɗinmu mun yadda mun yi accepting that maza lallai maza a polygamous.
Duk abin da suka yi.
Shi namiji wata mace ɗaya
To ai ba accepting bane ba.
Ba ta isa Kullum ma za ki ji matan suna faɗa su ce ai maza.
iya zama da izini. Don haka dole ne idan yana yawon banza, yanzu sai kiga ana cikin aure, sai kiga mata ta yi yaji, ta je gidan iyayenta, kina ji, don mijinta maybe ta kama shi a wayoyi, shine Rita, shine Zainab, shine Hadiza, yan mata kuma dai duka dai da abubuwa da su hotuna marasa kyau da menene.
Kala kala.
Kin san abin da zai sa mace dai har ta yi yaji Abu bane, ba wai hira ta samu yana yi ba, ko ba haka ba, ta samu evidence ne da ya nuna mata lallai lallai mijin nan
Ba ƙarami bane.
Akwai abin da yake yi wanda ba daidai.
nata in ya fita, akwai abin da yake yi, ko ba gaskiya ba? Sai kiga sai ta je gidansu, ta yi yaji. Kin gane? Sai ta je ta gaya wa mamanta. First thing abin da mamanta za ta fara gaya mata shine, a to kin san maza haka suke, kaza da kaza, ki je ki haƙuri, ki je ki kaza da kaza da kaza. Maimakon A ɗauki mataki, za a ce a'a, to in dai wannan ne neman mata,
Sai a ce ba ma wani sabon abu ba ne.
haka ma Babanki ya yi min, kin gane, da nake zama baban nan naki da kike zama da shi, shi ma ya je Wallahi sai a nuna, maimakon a nuna a'a, wannan abun aibu ne, kin gane?
Ba abu ne da ya kamata ko da shi ba.
So abun gaba ɗaya borders on our training da kuma yanda muka yi wa da mummunan interpretation ɗin da muka ma addini, ko ba haka ba? Shi zina capital offense ne, ko ba haka ba? Abu ne wanda ya kamata a ɗauke shi da tsauri. Kisa akwai haramun da yawa wanda Allah bai ma ba da shari'arsu a Kur'ani ba, sai dai judge a ce, "Okay, ka aikata haramun, bari a zane ka kaman guda 50 ko 100," ko ba haka ba? Kin gane? Akwai su.
Akwai.
Kin gane? Sai a ma ɗan shari'a haka, ki sa a ɗan maka shari'a a zane a
A dai maka dai ka a wuce wajen.
A mai wata kwaskwarima.
Saboda ka aikata haram, ko ba haka ba? Amma kuma akwai abin da ake cewa capital offense a Kur'ani, waɗanda su Allah da ya kawo su sai ya faɗi matakin yanda ake shari'a hukunta su, Saboda Allah yana son mutane su gane wa'annan crimes ɗin manyan laifuka ne har a wurin shi Ubangiji.
Shari'ar su, hukuncin da ya kamata a yi. Manyan laifuka ne.
Shi yasa ya ce idan ma an maka ma shari'a a duniya, ko ba haka ba, da ya yafe maka ma, sai ka nemi gafara a gurin shi. Kin gane? An aka je ce in an kama ka kana zina, in kai mutum ne mai
In kana da aure, a jefe ka.
In kai matashi ne, a zane ka guda 100.
Zana ka.
Kin gane? Kin gane abin da ke In kana shan giya, a zane ka guda nawa?
Na gane sosai.
80 ko?
80.
Ko to duk waɗannan da Allah ya kawo su, in ka kashe mutum, a me? A kashe ka.
Kashe ka.
Kin gane? So shi wannan waɗannan offenses ɗin da kika ga Allah ya zano su a Kur'ani, ya bada wannan insu saboda ƙarfin su, saboda abu ne wanda bai kamata Ana yin su ba.
a dinga yin su ba.
Abu ne da ake so ka guje su, ko ba gaskiya ba? Amma sai ki ga wai yarki ta zo gida ta kawo ƙara, mijinta bin mata, wallahi tallahi mama, bin mata yake, bin mata. Je ki Ki je ki haƙuri, in dai bin mata ne ba wani abu ba, yana
Ki ta haƙuri.
Ba wani abu.
baki ci, yana baki ca.
Babban laifi.
Sai a ci ai ba wani sabon abu ba ne, kin san mata nawa ne mazan su suke yin haka?
Namiji na bin mata yakan ƙaurace wa matarsa.
Duk ba su san wannan ba.
Kin gane? Amma da nauyi ki je gida, ki je gida ki
Kuma yarinya ai tana ɗan jin kunya ta fuskanci iyaye.
Ta fito fili ta faɗi matsalar da take ciki.
Ya ƙaurace miki, ba abin da zaki faɗa bane. In kika ce yana bin mata, ya kamata a ce su familin sai su Kin gane?
Su fahimta.
Wata rana su iyayen masu suke tura wasu matan auren cikin wani abu. Saboda maimakon a ɗau mataki, tsatsauran mataki, a fito a yi maganan nan ƙarara. Ko ba haka ba? Zina ba kyau. Ko ba haka ba? In aure ne zaka je ka yi, ka nemi aure inda Allah ya ce ka nemi aure.
Ka yi aurenka.
Ba wanda ya ce ka je ka yi ta lalata da 'ya'yan mutane kafin ka aure su. Wannan barna ma kake kawo society. Ko ba haka ba?
Sosai.
Da su kuma matan shashashu wanda za a ringa lalata da ke, a ce a ringa miki ƙaryan aure. Ko ba haka ba? Idan auren ki yake son ya aure ki mana. Ya aure ki mana. Ha? Ya aure ki.
Sai dai a ta yawo da su a gaban mota.
Sai a ta yawo da su, yana ce miki baya son matar shi, matar shi na gida haɗa su aka yi, menene menene.
Ai a har kullum duk namijin da ya zo neman budurwa, a kullum shi Arrange marriage ne, haɗa su aka yi, a'a, matar shi kaza take masa.
Labari.
Babu namijin da zai zo wajen ki ya ce miki ya yi auren soyayya da matar shi.
Idan ya zo neman ki, in auren ma ya zo nema, yana zagin miki Ki gudu.
matar shi ta gida.
Saboda ranar da ya aure ki, Ke ma zai miki.
Ke ma zai miki wanda ya fi muni.
Saboda inda ita ta zama bora ɗin nan, ko kuma ta ishe shi, ke ma in kika zauna, zo mu zauna, aka ce zo mu saba, ko ba haka ba? Yau da gobe ba abin da ya bari. Zaka iya auren mutum yau ka ji kana mugun son shi, gobe ka tashi da safe baka son shi, ko ba haka ba?
Ai za a ce a wannan ai ba a cewa kin kishi, akwai ɗan dalili da ya sa zuciyarki ya so abin nan.
Ba
Dan ba za ka so mutum da safe
Dare ɗaya kawai ka ce ba ka son shi ba.
Dole sai akwai halaye.
Dole akwai dalilan da za su sa.
Kin gane? Sai kiga ka auri mutum da a waje yana da tsafta, ɗan gayu ne, in ya zo baya nuna maka ƙazanta, yana brush, yana komai, ashe duk yana yi ne din
Saboda ya zo nema.
ja hankalinki.
Sai kin zo gidan sai kiga ashe ƙazami ne, baya da tsafta, baya brush, jiki wari, wane ne wane ne. Ko ke ce mala'ika, kya gaji ki tsane shi. In kin nemi ki gyara abun Sai tsana ya shigo, ko ba gaskiya bane?
bai gyaru ba.
So dama shi aure ba abun da ya bari, zo mu zauna ne, ko ba haka ba? Aka ce zo mu saba.
zo mu Saba.
Amma abin da ya sa maza suke neman suke ɗaukan Eh, za ki gyara.
A matsayin ki na mata ma ya kamata ki ɗau wasu matakai na gyara masa.
Abin da ya sa maza suke ɗaukan zina ba komai ba, saboda an yadda musu ne. Yanda society mu yake, ta yadda wa maza su je su yi yawon banzan su. Ke kuma mace, ranar da aka kama ki mace kina da aure, kin je kin shiga uku.
Kin shiga uku.
Ai mijinta.
Kama ta yayi da kwarto.
Ai fita ƙofar gida sai ya gagare ta.
Shi yan ma kullum da kwartiya yake yawo.
Kuma an sani. Eh, kuma an sani, amma ba za a yi magana ba.
Kullum shi ma ba shi da aiki sai kwashe kwashe. Ko ba haka ba? Kuma Allah ne ya ce dan iska sai yar iska, ko?
Ba girmamawa.
Ba yawa, dan iska sai yar iska. Ko ba haka? Bayan da za a ce kai salihi ne. Kai salihi ne, ka riƙe aure yanda ya kamata, a ce matarka tana fita.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Gaskiya bai kamata ba.
In kika ga mata namiji har ya zo ya kama matar shi, mafi yawa yakan faru exceptionally wo. Wani sai kiga shi yana da kirki, sai Allah ya sa ya auri mata sha sha sha.
Masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, muna nan dawowa.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To barkanmu da dawowa, kuna tare da mu ne a nan gidan talabijin na Tozali TV da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tare da masu mana fashin baki a cikin wannan shiri domin mu tattauna akan wannan muhimmin al'amari da muka kawo muku, wata maudu'i ne akan dalilan da suke sa maza suke cin amanan matansu. To barkanmu da dawowa.
Barka dai, Hauwa.
To za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To,
Ko akwai ƙarin bayani da zaki akan dalilan da suke sa maza cin amana?
Akwai, kin san wani abu, to gashi nan duk mun lissafa cewa addini ya haramta abubuwan da maza suke yi. Kuma su kansu sun san haka. To amma kuma in dai namiji kamili ne, kamar yadda na faɗa ɗazu, mai kamun kai wanda ya san ya kamata, bai dace ba ya ɗauki irin wannan mataki. Mai yiwuwa matarsa a gida ita take tunzura shi. Kin gane? Abin ya kamata ya zama ɓangare biyu ne. Ke mata kin san matsayinki na mata, kin san matsayin mijinki, kin san kuma abin da ya kamata ki yi wa mijinki na jan hankali kada ya kalli wajen nan. To sai ya zama ba kya yi. Ko ya dawo kamar yadda barista ta faɗa, da can zai zo ya ɗan brush, ya ɗan fesa turare, ya zo don zai hira da ke. A yau da aka aure shi sai ake shiga gidansa banda wari ba abin da ke tasowa, shi bai san ya gyara rigunansa ba, shi bai san ya shara ba, shi bai san safan kafarsa ma in ta daɗe tana iya ɗiban wari, ya zo ya sake ta a cikin gida, yau ya cire wannan, gobe ya cire wancan.
Ya cire.
To ke mata ki zauna ki laƙanci mijinki, ki ga menene abin da ike so da ya fi kwantar masa da hankali.
Na hankali.
Sai ki riƙa bin wannan don kar ki zama cikin masu tura shi waje. In ya dawo gida ba annashuwa, ba jin daɗi, ba oyoyo sweetheart. Eh, to ya saba kuma dama in ya zo hira da ke kina wannan sweetheart ɗin, a'a yau an yi aure, ai kin ga kawai kin riga kin ɗaure shi tunda kika aure shi.
An daina.
So duk waɗannan kwaskwariman da kike yi na ja mai hankali, Sai kika yi watsi da su. Ke a dole yau matar aure ce, so ba za ki ba. To ya kamata ki yi wa mijinki abin da zai ja masa hankali ya ɗauke idanunsa daga kallon waje.
Daga waje.
Kuma me da irin basirar da Allah ya mana mu mata na yi masa nasiha a kaikaice, maganganu masu daɗi, abin da zai ja hankalinsa ya zama hankalinsa a kwance yake tare da ke. Kin ga wallahi ba zai dawo aiki ya ce miki zai fita yawo ba, ko kuma zai je wani mitin ƙarfe 12 dare.
Sai dai shi shashasha ne.
Yawa, to akwai su kuma da yawa.
Inda akwai su, akwai irin su.
Wallahi tallahi akwai su da yawa. Akwai su da yawa.
Shi yasa ake cewa namiji wai ba ɗan goyo ba ko?
A'a, to ai akwai, kinga in muka yi la'akari ɗazu fa kin gama magana barista da kika ce zamani Yauwa, zamani ba abin da ya bari.
Ba abin da ya bari.
Kuma ina tabbatar miki waɗanda suka san abin da ya dace da su wallahi ba sa bin zamanin nan.
Ba sa bi.
Eh, na fa
Ai tarbiyya ne. Kin ga ni ina ganin ma har da iyaye fault ɗinsu a ciki. Kin gane?
Aha, don a hankali za mu kai.
Idan ka tarbiyyar da ɗanka namiji, ka nuna masa, idan ka ba wa ɗanka, shi yasa ya kamata yanda mata, iyaye mata suke ba wa 'ya'ya mata tarbiyya, su ringa ba wa 'ya'ya maza tarbiyya.
Masha Allah. To su yi ma 'ya'ya maza ma. Yawwa, kamar yadda ɗazu na fara.
Shi ɗa namiji yana buƙatan tarbiyya shi ma sosai
Kamar yadda ake wa mace.
Ku daina damuwa da tarbiyyar 'ya'yanku mata, ku bar maza a sake. Kin gane? Idan ka koya wa yaro tarbiyya mai kyau, ka saka masa tsoron Allah a ransa, ka saka masa tsoron yin abu mara kyau, ka saka masa yana ganin kiman mace, kin gane, yana ganin mace da respect da kima, kin gane, kika koya masa tausayi, ya zama yana tausayin matarsa. Kin gane? Duk irin wayannan abubuwan shine ya kamata a ce iyaye mata, ko ba haka ba, kin sa a zuciyan ɗanki. So that idan ya tashi, kin san me, in kika ga maza, akwai maza kashi biyu ko uku da zaki gani. Akwai ɗaya, in kika ga namiji yana son maman shi, yana respecting ɗinta, ya damu da al'amarinta, kin gane, to ta girmar da shi da kyau.
Sosai.
Idan kika ga namiji bai damu da sisters ɗin shi ba, bai damu da al'amarinsu ba, in yana maganan su, yana masu, yana maganan su babu wani mutunci, in yana maganan maman shi, Eh, babu kaza kaza kaza, ba wani tausayi, babu wani kika gan shi, to bari in gaya miki wani abu, in ya aure ki haka zai yi.
Ba tausayi.
Shi bai santa ba ne, ba nuna masa wannan soyayyan da wannan respect ɗin da ya kamata, girmamawa da ya kamata ya wa mata ba.
Da girmamawa.
Kin gane? Ba nuna masa ba. Shi a gidansu ya tashi ne baban shi watakila har dukan mamansa ma yana yi, sai dai a raba faɗa, ko ba haka ba? Ko kuma baban shi ba mai kyautata wa maman shi ba ne, watakila shi da mamansa kamar zaman dodo da wanda kisa akwai gida haka da in baba ya dawo sai kiga kowa ya gudu, ko ba gaskiya ba?
Ake yi. Ana jin sallaman shi. Haka ne.
Kuma ba koya masa ya ji tausayi ba. Maybe a gidansu yara mata kaɗai ake turawa kicin, su ne suke kwashe kwanuka, su ne suke shara.
Suke komai.
Shi kawai duk abin da ya zo ya yi kai tsaye, sai ma ya kira yayan shi Rabi ya ce zo ki ɗauki kwanuka, ko kuma ya bar wa plate saboda shi yana namiji.
Saboda shi yana namiji.
Zo idan kuka sa wa 'ya'yanku ra'ayi akan su maza ne za su iya yin komai su kwana lafiya, to haka wannan ra'ayin da shi za su yi aure da shi, za su je gidan matansu, matan da suka aurawa ba su ɗauke su komai ba, so su je su ci zarafinki ko kuma su fita su nemi mata a waje, ki ma sani bai dame.
Za su taso da shi.
Akwai mazan da idan matarsu ta ce masa, ta mai magana, ta ce me yasa kake neman mata, zai kalle ta ya ce mata ya nema in sai me?
A wasu ba sa ɓoyewa gaskiya.
Na nema sai me? Kin gane?
To su da irin wanda nake gaya muku ɗazu cewa takamarsu shine an ba su su aure huɗu.
So ba abin da ya dame shi fa. Exactly, a zuciyanta ai mutum ne, ko ba haka ba? Ko da a ce aure za ka yi, aure kake zuwa ka nema, a ce ba yawon kake ko ba haka ba?
Ba wai na banzan ba.
Akwai hanyoyi da za ka bi ka gaya wa matarka za ka ƙara mata, ko ba haka ba? Na ɗaya shine ka kyautata mata, ka ba ta haƙuri, ka mata danna ƙirji. Ba wai an ce oh kawai kawai zaka ce oh ko kina so ko ba kya so, ba haka ba ce. Ai zama partner ɗinka ce, kuna zaman alkhairi ne tare da ita, kuna zaman mutunci ne tare da ita, tana kulawa da kai, kai ma kana kulawa da ita.
Da ita.
Soyayya ne ya kawo zaman ku tare. So me ne ya kawo abin tashin hankali don kana son ka ƙara mata?
A'a.
Za ka iya zuwa ka lallaɓe ta, cikin lallaɓi, cikin wane ne, ka ba ta haƙuri, ko da ma ta tada hauka ko wani abu, kai a lokacin tunda kai ne za ka yi laifin, sai ka kwantar da hankalinka, ko ba haka
Cikin natsuwa.
Ya ta lallaɓa ta kawai.
ba, ka ci gaba da lallaɓanta har ka je ka kai aurenka, ko ba gaskiya ba?
Har ka je ka yi auren ka kuma inda me ake kira da arziki a hannunka, bai ma kamata ma ka kawo matar gidan Sai ka je ka kama wancan wani muhalli da komai da komai, a gama biki, a kawo, a yi introduction, wannan kishiya ne, kaza da kaza, ka san yadda za ka yi ka haɗa 'ya'yanka, ka ɗibi 'ya'yan wannan ka kai can, ka ɗibi 'ya'yan wancan ka kai, tun da kai kace za ka yi, ko ba haka ba?
inda take ba.
Kuma wannan abun kayi ne don san Ko ba haka ba?
Shine abin da ya dace.
Shine. Amma ba wai eh zan yi aure ne, ko kuma tana ganin ka da 'yan mata, yau ta ganka da Asma'u, gobe ta ganka da Zainab, jibi ta ganka da Hadiza, eh aure nake nema. Waye ne ya ce haka ake neman aure?
Neman aure.
Cewa aka yi idan ka ga mace kana son ta da aure, the first thing da za ka yi shine ka tambaya su waye iyayenta, ka je gidansu ka nemi permission, ka ce kana son ka nemi wani da aure.
Iyayenta. Wannan haka yake.
Sannan ma ka fara mata magana, ko ba haka ba? To za ka je ka yi a gidansu Zainab, Hadiza da Zainabu da Hafsatu da waya duk a lokaci ɗaya?
Ba zai yi ba.
Eh, ai sai ka yi na gidansu Zainab, kun haɗu kun yi magana, kaga a'a, wannan fa ba za mu shirya ba. Sannan ka je ka wani waje, ka je neman aure, ko ba gaskiya ba? Amma ba wai kai ne can, kai ne can, kai ne can.
Duk a lokaci ɗaya.
Sai kuma a buɗe wayoyinka ranar da hajiya kai mistake ka bar password ta buɗe wayanka, sai ta ga hotuna. Ni yanzu abin da ke trending kenan. Mata sai su buɗe hotunan wayan mazajen su, sai su samu ke wai ke ana neman ki, wai ke kuna soyayya da mijin wata, kina tura hoton kanki ba kaya a cikin to daga hoto ba kaya ka in ba iskanci kuke
Na
To wannan ai fitsara ne ma.
ba, me ya kawo hoto ba kaya?
Wallahi.
Me ya kawo hoto ba kaya? In dai ba
Rashin kunya ne.
Su suna ganin kamar soyayya ce.
iskanci ba. Idan kuma za a karanta abin da kuke faɗa, sai a ga abun, a'a ai jiya da daddare ko kuma jiya da muka haɗu, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, I'm missing this, I'm missing that. Abin da suke gani kenan. To ta yaya mata za su ji daɗi akan wannan abu? Wata irin mace in kai ne namiji a position ɗinta,
Za ka ji daɗi?
Wani gari za ka yi? Ta da gari.
To wallahi, kin san kamar yadda kika faɗa,
Ta da gari za su yi. Amma su matan ana son ke ki zama kina da zuciyar diamond.
Ki ta haƙuri.
Kamar yadda kika faɗa cewa akwai rashin tarbiyya a wani ɓangare, kamar yadda barista ta In kina da ɗanki namiji da 'ya'ya mata, to tarbiyya zaki musu tare.
Ta faɗa.
Yadda kike wa yarinyar nan haka zaki wa namiji.
Wata ka a bambance tarbiyya.
Ba bambanci. Ai a nan zauren ma na taɓa faɗa, nawa 'ya'yan hatta girki. Yau Yahaya kai ke da abinci. Ehe. Yauwa, gobe Abba kai ne.
Shikenan.
Jibi Fatima ke ce, a'a gata Hafsa ke ce. Kowa duk kuma ba wanda zan ce na hana shi shiga kicin. Duk kowa na shigar da su, kowa na koya musu, kowa ya iya. Eh, kin gani, wallahi ina gaya miki tarbiyyar nan shine muhimmin abu. ‘Ya'yana suna da wani kawunsu, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu a ƙasar Saudi Arabia.
Amin.
Kin san a gidan shi babu talabijin? Eh, babu. Saboda bai yadda da yara su riƙa zama suna kallon alfasha da shirman da ake a talabijin ba. Wai gani ake kaman buɗe ido ne. To shi ya riga ya laƙanci wannan abin cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɓata tarbiyya. Ba zai sa talabijin a gidansa ba.
Irin su fina-finai ɗin nan.
Balle kuma uwa uba fina-finai, uwa uba wannan wayar hannu salula da ta fito.
To su TikTok ne.
Duk dai ga su nan.
Gashi nan ana abubuwa kala-kala.
Kana yi suna kuncewa.
To saboda Allah.
Su kunce tarbiyya suke yi.
To bai taɓa sai ma ɗa a gidansa waya ba. Kuma ba talabijin. In kuka dawo kun je karatu kun dawo makaranta, ya yadda ku fita a tsakar gida ku yi wasan ƙwallo tsakanin ku da 'yan uwa da waye, ku gaji ku dawo ku ɗan numfasa, ku ci abinci, a shiga karatun Ƙur'ani da hadisai.
A yi wasa. Shikenan.
Eh, bai dai hana ku yin wasan nan ba. Za ku yi wasa saboda ya taimaka muku wajen abin nan ɗin ƙwaƙwalwa da sauransu. Amma wai ku riƙa cewa wannan lokaci ne ƙarfe 9 ya kamata yanzu mu zauna a kalli talabijin, ko kuma a'a yara suna da yanki-yanki na talabijin wanda ake ce ma channels. Su kalla, kowanne sun san sunan shi.
Sosai.
Su kalla kowanne da kuma irin aikin asha da ake yi a wurin. To saboda Allah, ko masu yin fina-finan, Hauwa'u, ai sukan rubuta a jikin fim ko cewa wannan fim yawa a sa shekara 13 ne, 16 ne, 15 ne, 20 ne, har a zo kan adult.
Sukan rubuta, A sa 18, a sa kaza,
Haka ne, viewers discretion.
Wato yawa babba, kai ka girma, akwai abin da Eh, akwai abin da zaka parental guidance.
Parental guidance. Kuma su ma nasu ma fa na turawan wata rana baya tafiya daidai da namu, ko da parental guidance.
Haka ne.
Abinda ɗan shekara 13 zai kalla
Akwai bambanci.
A nasu daban
A nasu ko
Nan ba za a kalla
yake da namu.
shekara 13
ba.
Ba zai kalla ba.
ma ba zai kalla ba. Gaskiya ba zai kalla ba.
Saboda me? Saboda ai mu namu shekara sha ukun ya kalla
Tradition ɗinmu da culture mu ba ɗaya ba ne.
Daban ne
zai so ma ya koyi ma abin da ya gani ne.
suke yi.
To ba ma ɗaya ba ne tradition ɗinmu da cultures ɗinmu.
Kin gani? Saboda haka gaskiya tarbiyya tana taka rawa.
Mu abin da muka yadda tarbiyya ne, su ba haka suka ɗauki tarbiyya ba. Kowa da irin tarbiyyansa. Kin gane?
Tunda su sun ba wa yara 'yanci sosai su yi abin da suke so.
Yawwa, inci da waye. Mu kuma mu a nan yaro idan yayi abu ba shi ba daidai ba, ka tsawata masa ko kuma kama dake shi.
Ana tsawatarwa.
Ni na yarda da harkar duka, waƴansu yaran sai ka dake su suke
Suke hankali.
In suka yi laifi a dake su?
A da gaske ne. In ka ja ma yaro kunne yau, ka ja gobe, ka ja jibi bai yi ba, ai sai ka haɗa da zabori.
Eh, sai ka haɗa da duka.
To.
Ehe.
Wallahi wasu yaran in ba ka haɗa da duka ba basa ganewa.
Yawwa, ka samu nan bayan ƙafa ka ɗan zazzana da tsintsiya.
Yauwa, ɗan samu ɗan dorinan ka a gefe ka ɗan zazzane.
Wallahi tallahi.
Ko ba haka kuma wallahi gaskiya yaran da aka doke su sun fi yin abin kirki, sun fi
Sosai,
Ƙwarai kuwa, sun fi
taɓuka abin arziki, sun fi
sosai.
tsoro na cewa wannan abu ba mai kyau ba ne, bari mu daina yin shi.
tsoro. Yauwa, akan yaran da ba a dukan su. Ko ba haka ba, yaran ko da yake iyayen yanzu ba su son dukan 'ya'yansu.
Ba sa duka.
Yaran ne ke control in sai abin da sai ka ji mama tana cewa wallahi su Zainab ne suka ce sai mun je park yau. Za su tafi park. Ba wai su ne suka yi deciding ba.
Ba wai ke uwa ce za ki yi
A'a,
A'a, ba su ba
deciding
eh, ke ce
ne.
yaushe za ki kai su park ba.
uwa ke yi deciding ki ce kai next week zan kai ku park. Kin gane? Za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza.
So kowa ya natsu.
Kuma dama a ranki kina da budget ɗinki. A'a, yara ne za su tashi da sa, "Oh, mu kan muna son mu je park." Mama, a'a, ku bari sai next week.
Kuma su ce dole sai an je.
A'a, yanzu yau yau mama za mu je.
Yau yau muke sa'a, to ba za a je ba.
Sai maimakon ki ce ba za a je ba, sai ki to shikenan bari mu je mu shirya. Sai a kira daddy, daddy bai ba shi a budget ɗinsa. Ce daddy za ka kawo kuɗin da za a je park saboda yanzu mu generation ɗinmu masu son yara
Eh, yara sun ce yau za su je park.
Sosai.
ba ma iya gaya wa 'ya'yanmu, ba ma iya musu faɗa.
Gaskiya.
Duk abin da suke so shine daidai. To idan suka girma suka yi aure, ko ba haka ba, za su je ne su yi abin da suka ga dama.
Haba.
Tun da dama tun can baki ma tarbiyyar da su yanda za su ja musu kunne
Taddu baki ja musu.
Kunne.
yadda za su gane a'a duniya fa ba haka ba ne. Ba kanka kake tunani ba, ka fara tunanin surrounding ɗinka, ka fara tunanin mutumin da kake zaune da shi. Idan na yi hakan nan yaya wane zai ji?
Zai ji.
Kin gane?
Masha Allah.
Ba wai kai abin da duk zai maka daɗi so kowa can go to hell ba. Tunanin da ake tafiya da shi kenan. In ni zan yi aure ko in ki ga dama ki je ki yi hugging transformer, that's your cup of tea.
Bai dame ki ba.
Wai an yi wai an yi wai an buɗe ido ne na.
Kin gane? Eh? Eh, an buɗe ido ko kuma ina kaza ina kaza, eh ina bin mata sai me?
Eh.
In kin ga dama ki zauna, in kin ga dama ki shi ba ruwansa, shi ra'ayinsa yake bi.
Ki tafi.
Kin gane? Babu me ake kara a ciki, babu
Babu.
Da tausayi.
girmamawa, ba mutunci, ba tausayi.
Ba mutunci.
Ko ba haka ba? Ai shi Allah na son namiji mai tausayi.
Allah kuwa.
Ko ba haka ba? In duk abin da za ka yi a matsayinka na mutum musulmi, ko ba haka ba, ko Kirista dai wanda dai kake da addini, a matsayinka duk abin da za ka yi, ko ba haka ba, za ka saka others first kafin kanka.
Ana kuma son namiji mai kamun kai wallahi. Ƙwarai.
Yaya wannan abun nawa, me consequences ɗin wannan action ɗin nawa, ya zai affecting ɗina, ya zai affecting ɗin families ɗina, ya zai affecting ɗin matata, ya zai affecting.
Na kusa da ni.
Idan kana irin wannan tunanin kafin ka yi abu, to za ki ga abubuwa da yawa ba za ka yi.
'Ya'yana. Ba za a yi ba.
Ko ba haka ba? Wannan tausayin, wannan conscience ɗin in kana da shi, to mafi yawan maza a arewacin Najeriya ba su da conscience ɗin. Ba su da shi. Shi kawai in ya je yana abunsa, in kika je kika kama shi zai ce binciken ki ne yasa kika kamo shi.
Kanshi ya sani.
Ehe, kuma ke ce ranki zai ɓaci.
Eh, kin cika yawan bincike. In ba haka ba me ya haɗa ki da waya na? Ni ban ce mata ku ringa zuwa kuna ɗaukan waya ba.
Duba waya ba.
Ba kyau gaskiya, kar ku ma ɗauka wallahi.
Amma bari ki ji wani abu.
Ku ja ma kanku hypertension.
Wata rana in Allah na son ka kama abu ko? In Allah na son ki kama abu, in ke 'yar halak ce.
Sai ya sa ka yi.
Ƙiri-ƙiri zai aje miki.
Ko ba haka ba, kina zaune kina zama da mijinki tsakani da Allah. Duk abin da ya kamata ki masa da aure da aka auro ki, kina iyakacin ƙoƙarin ki kina kwatantawa kina masa.
Masa.
Koman shi kina yi. Duk abin da Allah ya ce kina yi. Shi kuma a ce shi on the others, on the flip side cutanki yake yi, shine Maryam, shine Hadiza, shine waye. Abincin gida ma ba zai kawo ba, cefane ma sai an yi faɗa, pampers ma sai an yi uwa ka ubanka da waye da waye da waye waye.
Sai an yi da gaske.
Ke idan wani abu yake yi da ya sa shi hankalinsa baya kan al'amarin gidan nan, sai ki ga Allah wata rana ya tona miki asiri. Sai ki ga yana zaune wataƙila sai ya bar miki wayan a buɗe.
Haka ne.
Ko ba kawai bikin ɗauka ne zaki miƙa masa, sai ki ji sai text message ya shigo.
Wallahi.
Ne.
"Sweetheart, where are you? When are you coming?
Coming.
I have just checked into room
Waje kaza
Kaza,
302
kaza kaza.
eh, subhanallahi.
the hotel kaza." Kin gane? Ke kin ɗauki wayan ba wai kin ɗauka don bincike ba ne.
Da zuciya ɗaya ne.
A'a, kin ɗauka zaki, amma da yake Allah ba
Ba zalimin kowa
Kowa
azzalumin kowa
ba.
ba ne.
ba ne. Yana son ya tona miki asiri, yana son ki ga dalilin da ya sa mijinki yau baya mai da hankalin shi akan al'amuran gidansa. Bai damu da al'amuran ki ba, bai damu da ke ba, bai damu da waye ba, sai ki ga Allah ya tona miki asiri.
Ko ba haka ba? Amma idan ba shi kuma, idan ke ce munafukan a cikin auren, because it can be on the other side. Ke ma haka sai Allah ya tona. Ni akwai wanda na sani, yanda ya san matar shi tana yawo, ya ɗauki wayan shi ne ya saka a iPad, wayanta zai mata caji a iPad, me ake kira Apple, ai ba Apple computer, me ake kira, ba desktop ba, me ake, laptop ɗin shi na Apple. Ba wuta, sai ya saka mata. Duk text messages ɗinsa, akwai abin da yake sai ya kwashe in baka sa stop ba, sai ya downloading ɗin duk abin da ke cikin wayan.
Komai sai downloading.
Sai ya downloading. Kwanan kawai ya buɗe wayan shi, sai kawai ya ga text messages ɗinta da ita da wani mutum suna magana.
Ya zauna yana ta karanta abubuwa.
Yadda ya gane kenan, gashi nan. Kin san ame Allah na son ya yi finding out.
Sosai.
Ba bincike yayi ba. So su bayin Allah ba sai sun yi bincike suke kama ka ba fa. Suna zaman zaman su, Allah zai nuna musu.
Allah zai kawo.
Suna zaman zaman su, Allah zai nuna musu. Kai kuma da kake cutan su, kana ganin kana yi kana kwana, aka ce wai me ake kira 99 days for the menene?
Thief.
For the thief,
One day
For the owner.
one day
So dole ne akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da Allah zai tona maka asiri. So shine kike ganin abin da ke faruwa, amma duka side ɗin ana akwai mata akwai maza, amma mazan sun fi yawa gaskiya.
To tun da mazan sun fi yawa, ko akwai hanyoyin da za a bi domin a hana maza wannan cin amana a aure?
Eh to, ni abin da zan faɗa shine mutum da shi kaɗai bai isa ya ci amana ba. Bai isa ya ci amana shi kaɗai ba. Ko ba haka ba? Dole da wata macen ake cin amanan mace.
Da amincewarta.
Da amincewarta. Ko ba haka ba? Idan baki yadda ba, ai ba za zo a ci amana ba.
Zai yi ba.
Yanzu maza ba su cika bin karuwai ba ma. Saboda 'ya'yan cikin gidan ma sun zama rabi da rabi. Ko ba gaskiya ba? Eh, an maida irin rayuwa irin na Turawa, kina da saurayi, za ku yi tafiya, za ku yi menene, za ku yi menene, kin manta yana da mata.
Haka kawai.
Ko ba haka? So da ke ake cin amanan wata. Kar ki manta ke ma in har ma kika zo kika shiga gidansa ko kika shiga gidan wani, ke ma za a miki haka.
Mace ce. Sosai.
Saboda ke ma me ake kira, you are an accessory before or after the fact. Ko ba haka ba? Yanzu lauyoyi, ko ba haka ba, kin yi participating.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Ke ma you are a Accomplice ne.
Ke ma accomplice ce.
Ko ba haka ba? Ko performer da ke aka yi performing. Idan mata da suke waje, wayanda ba su yi aure ba, wayanda ake neman su da aure, idan za su kama kansu, ko ba gaskiya ba, abun neman mazan aure su dinga neman mata a waje zai ragu.
Sosai ma.
Kin gane? Idan mutum ya zo, ban ce zai ragu neman banza ba. Kin gane? Amma in ya zo ma, ina gama auren ma zai karu.
Maka.
Kisa abin da ke rage aure yanzu.
Saboda
To komai is
they are available.
Ba kima, ba mutunci, ba girmamawa.
ba kima, ba mutunci, ba yanga, ba girmamawa.
Wallahi.
Mutum ya zo ya ce yana son ki, kwana biyu kin bi shi. Eh, ya za a iya aure ki?
Gaskiya.
Kin gane? Dama maybe kuna da yawa wayanda duk kuka gille, duk ya ga duk yana son ku, sai ya yi gama da A, ya yi B, ya yi C, ya yi D.
Ya zazzaga.
Tunda duk za ku ba shi haɗin kai. Ko ba haka ba? To ba dole aure ya ragu ba? Kin gane? Eh, amma da a ce ke da kike waje mace, mutum ya zo neman ki da aure, kin ga yana kauce hanya, in ya kauce sai ki gyara mai hanya, haka ake yi.
Ki dawo da shi.
Ki dawo da shi. Ko ba haka ba? Wani kan ma zai zo da neman banza ne, amma idan kika gyara masa hanya, ko ba haka ba, sai ya ga
Yanayin
Sai ta ganin ki da kima.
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 Sai ya ga ya ce kai, wannan yarinya A ce
Bai kamata ya mata haka ba.
Kamila ce mai kamun
duka mata da suke waje wanda ba su yi aure ba, a ce duk lokacin da namiji, akwai wanda suke yi, akwai wanda su gaba ɗaya ba sa yawon banza, suna nan. Akwai 'ya'yan mutane masu kirki wanda su ba sa yi.
Ƙwarai kuwa.
Sosai, akwai.
Akwai kuma fitinannu, ko ba haka ba, wanda su ne suke zama su ne problem ɗin matan cikin gida.
Wallahi tallahi.
Sosai.
Saboda su idan ka je gurin su, su da ya ready, ever ready, a bi wannan ko dun kuɗi, ko dun iPhone, ko dun wane ne, ko me su ba abin da ya dame su, ever ready, ko ba haka ba?
Sunan wani batir. Ever
To su idan har su ba su daina ba wa irin waɗannan mazan haɗin kai ba, to gaskiya abu ne mai wahala a rage. Su kuma maza, kamar yadda na gaya miki, iyaye dole mu san community, su ma dole a ɗau mataki. Kin gane? Sai a ga mutum a community ba shi da aiki, ɗan anguwa ne, kowa ya san maɓarnaci ne, wai ai sai a yi shiru a rabu da shi.
A'a dai, kada a yi shiru gaskiya.
Ana jin kunya a fito a mai magana.
A kwaɓa a gaya ma uban.
Ya kamata irin wannan sai a kai ƙaran shi gidan hakimi. Ko ba haka ba?
In dai bai da ma iyaye.
Yawwa, wannan mutumin ga irin barnan da yake Ko ba haka ba?
Da yake yi.
In yana da iyaye, a ji a samu iyayen shi su ja mai kunne. Amma wai shiru, kin san wata rana Hausa culture akwai kunya da kunya da rufa-rufa.
Wani abin ma ba za ka so ka ce kai kake yin shi ba fa.
Kawaici.
Sai ba shi ne sai ki samu sai a yi ma raping ɗin ya.
Saboda ɓata suna.
Sai a ɓoye.
Ka san wanda ya mare, sai ka ce a'a, Kai ba ka son a kai har a kai shi Kada duniya su san an yi raping.
Kan duniya ta sani.
To wannan rufa-rufan shine yake ci mana, mai ake kira Tuwo a ƙwarya.
Tuwo a ƙwarya. To madalla, muna miƙa godiya ga masu mana sharhi a cikin wannan shirin, Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Hajiya Madina Dauda Nadabo. To da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Kallabi, sai ku kasance da mu a mako mai zuwa domin ku ji maudu'in da za mu kawo muku.